Yau kenan cincirindon al'ummar birnin Maraɗi inda suka fito domin taya sojoji murna da wato farin cikin korar sojojin ƙasar Faransa daga Nijar. A daidai lokacin da ake ci gaba da gwagwarmayar neman 'yanci, inda 'yan Nijar ke ci gaba da zaman dirshan. A birnin Niamey dai akwai dandali na musamman kwaram da aka ware domin dai fafutuka da kuma yaƙin kwato 'yancin ƙasar ta Nijar. Yanzu haka dai za a iya cewa su ma al'ummomin garin Maraɗi sun fito, wato sun yi cincirindo domin nuna goyon bayan su ga wannan nasara da sojoji suka samu. Yanzu haka dai za a iya cewa shugaban sojojin na Nijar ya yi jawabi ga 'yan ƙasa da kuma yadda ya gode ma al'ummar ƙasar ta Nijar yadda suka jajirce suka tsaya ƙafa, wato suka tsaya tsayin daka ganin cewa an kori ƙasar ta France daga Nijar. Kuma ya zuwa yanzu dai za a iya cewa tuni aka samu nasara bayan da aka samu wato tabbaci da kuma sanarwa daga shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron cewa za su janye sojojinsu ƙarshen wannan wata na Septamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo wannan tasha tamu mai albarka, inda muke tabka muhawara dangane da abubuwan da ke faruwa a jamhuriyar Nijar. Za a iya cewa dai bayan fafutukar da 'yan ƙasar suka ci gaba da yi da kuma gwagwarmaya, za a iya cewa yau dai za a ce 'yan Nijar ɗin sun samu nasara, musamman ma sojojin na Nijar da suke fafutukar ganin sun kori ƙasar Faransa daga Nijar da kuma janye jakadanta wanda aka daɗe ana ta kai ruwa rana tsakanin ƙasar ta Faransa da kuma Nijar. Yanzu haka dai Faransa ta tabbatar da cewa za ta janye jakadan nata daga ƙasar ta Nijar wanda aka daɗe ana yi ma bore a filin wato kwatar 'yanci wanda aka zagaye wato ofishin jakadancin ƙasar ta Faransa a Nijar, musamman ma birnin Niamey. Jakadan ƙasar dai ta Faransa ya haɗu da abubuwa kala-kala bayan da aka janye masa ruwa da kuma wutar lantarki, hakan kuma bai sa ya bar ƙasar ta Nijar ba. Sai dai kuma daga bisani bayan da fafutuka ta yi tsayi, yanzu haka dai wato Faransa ta amince za ta janye jakadan nata daga ƙasar ta Nijar bayan da sojoji suka yi umarnin a tisa ƙeyarsa a fitar da shi daga ƙasar. Yanzu haka dai jakadan ƙasar ta Faransa ya zaɓi ya fita daga ƙasar ta Nijar da kansa ba tare da an tursasa masa ba. Wannan dai ya zo ne daidai lokacin da ƙasar ta Faransa ta sanar da cewa za ta janye dakarunta daga jamhuriyar Nijar. Wannan dai shine babban fatan da wato sojojin na Nijar da ma al'ummar ƙasar ta Nijar ke yi na ganin cewa an janye sojojin Faransa a ƙasar su, domin kuwa su ne babban ummul aba'isin da ke kawo masu wato nakasu a ƙasar tasu, a cewar wato sojoji da kuma wato mafi akasarin al'ummar ƙasar ta Nijar. An dai kiyasin kaso 90 cikin 100 ne ke goya ma sojojin na Nijar baya, a yayin da kashi 10 ke ganin cewa an zalunci Bazoum kuma an yi juyin mulki ba bisa ka'ida ba. Ko daga cikin watan da ake nema ruwa a jallo, musamman ma wasu daga cikin ministocin wato shugaba Bazoum sun ci gaba da wato nuna goyon bayan su ga sojojin da kuma yadda ba sa son wato Faransa ko kuma ECOWAS ta yaƙi Nijar. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku aka yi.